Bari kawai na gaji ga yunwa wai kai amarya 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 ta ango amarya ba kya laifi.
Ko ta kashe ɗan masu gida ne.
Ha, tana ma ba za ki kashe ba.
Insha Allah.
Wani ba wani abu da ke tare da a gidan ne yunwa ba nake ji wallahi.
To ai gani ne tun ɗazu kana ta danne danne, shi yasa na ƙyale ka ka gama. Na ɗauka wani important abin kake.
Yau da nan me ha ba. Ai sai ki ce komai ya haɗu. To me ake mana?
Na girka maka abincin da ka fi so a rayuwarka.
To.
Tuwon shinkafa da miyan egusi.
Me egusi? Kai! Gaskiya kin burge ni, dole in baki tukuici yau.
Ko?
Ai kin san wani abu? Ai ba zan manta wani lokaci na taba zuwa zance wurin ki ba. Kika matsa min in ci wani abinci. Kuma san ji egushin ne ban taɓa cin agushi irin wannan ba. Kin an haɗa komai?
Suna kan dani.
Ah, kan da to. Za ka gani. Tsayawa zan in zage in ci abincin nan, ci tuwon nan. Alƙur'anin Allah. Kai. Wallahi na gaji. Masha Allah.
Wai dan Allah dan Annabi kai ina kake zuwa ne? Ba za ka dawo gida ba, idan ka fita shikenan ka tafi ba kai ba labari, wai haka ake dan Allah?
To na fita na barki a gida, na barki da yunwa ne ko kuwa na barki da kishirwa? Me kike nema a gidan nan wanda ban tana miki shi ba? Haba.
Wai abinci zan ci a gidan ko gidan zan zauna in kalla? Fi sabilillahi auren nan fa na soyayya muka yi, ba faɗa mu akai ba.
To dan an yi auren soyayya sai aka ce aure aka yi dan a matsa mu? Ya kamata ki gane cewa aure aka yi domin in samu sauƙi. Kuma har da ke ga baki gani ba harkoki ne. Kuma harkokin nan idan suka taso, idan mutum ba bibiyar sai ba a wannan marar, sai mutum ya samu matsala. Ita harka an ta taso ko kwana nawa za ka yi bita har sai ka ga abin da ya tura buzu naɗi. Amma sai in zo ne ina fafutukar ya za in fita kunyaki, sai na zo ke kuma ki riƙa neman ki mai da ni wani ƙaramin yaro ta inda ke shiga ba ta nan ke fita ba. Ni fa ba na son irin wannan. Gaskiya idan za ki riƙa min irin wannan, wallahi da na san za ki min irin wannan da ba ma zan dawo ba, sai in zauna. In ya so na ga wanda za ki yi wannan faɗa. A daina min irin wannan abun. Haba Allah, ni ba na son irin wannan.
Tashi za ka yi ka bani yanzu maganar da nake maka shine tashin hankali? Harka shikenan ba za a gama ta da rana ba sai harka da daddare a fita a ji a kwana, wai harka. In ya wuce harkan rana kawai an shiga wata harka. Kawai dai kai dai ka je ka ci gaba da yi. Gaskiya anti ni na gaji da wannan mijin. Wallahi na gaji. Shikenan babu abinci, babu cefane, ba komai fa a gidan nan. To kwata kwata ba na ma fa ganin shi fa. In ya fita shi bai ma san ya dawo ba. Haba. Gaskiya wallahi na gaji ne akan wannan auren, gara in kashe auren kawai.
A a a a ba ya za a kashe aure? A da aure a ce gara a kashe aure? Kin taɓa jin an yi haka? Ina aka yi haka? A garin gaba gaba? A zauna a kashe aure? Ai kowa da kika gani zaman aure zaman haƙuri yake yi. Ko ni nan da kika gani yanzu inda zan gaya miki wani abu kunnen ki ba zai so ya ji ba. Ko ba haka ba, amma haƙuri ake yi a zauna. Yanzu ke kina tunanin idan Abba ya ji wannan maganar za ki ji daɗi ne? Ai ba ki ji daɗi ba. Haƙuri za ki ci gaba da yi.
Babu abinci a gidan haka zan yi ta haƙuri da yunwa?
Abinci?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti. Ina wuni?
Lafiya na gaji.
Lafiya.
Lafiya.
A gida.
Alhamdulillah.
Anti dama yaya na zo nema.
Ai bai dawo gida ba har yanzu.
Ni muka rabu da shi a kasuwa tun ɗazu, ya ce min gida zai zo.
Bai dawo ba, ka kira shi a waya.
Ai na kira wayar tasa bata shiga ba ne, shi yasa ma na ce to bari in zo gida.
Wallahi bai dawo ba har yanzu.
To anti zan tafi ni. In ya zo kya ce masa na zo.
To shikenan ba matsala. A gaida gida yau ba madalla.
Na gode sai da safe. Za su.
Hankali na ya tashi, na ga waya kina ta kwararo min waya, kina ta zabga min waya, nace to lafiya?
Kin san Allah da girma ki, ashe wannan mutumin ba ƙaramin ɗan iska ba ne? Tantirin ɗan iska ne in gaya miki.
Ke.
Wannan mutumin tun ran da ya sa kafa ya bar gidan nan ina ta kiran wayan shi, na kiran duniyar nan wayan ba ta shiga. Ke da take ta miki ran da aka kawo aure na ma a daren farkon bai kwana da ni.
Kan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan zancen ba na zai ba ne.
Ke?
A wannan zancen
Ke da yawa, mu je ciki in baki labari.
Ina gaya miki irin wannan tsarin ba daidai ba ne. Ya za ki riƙa irin wannan abu? Da Allah ki ba mu ki matsa.
Ah,
Matsa ha? Haba.
Wallahi ba inda zaka je yau, kafar ka kafa ta. Haba. Wallahi ba inda zaka je. Duk inda zaka je nan zani, kafar ka kafa ta. Haba, wannan zaluncin ai yayyawa. Shikenan sai ka fita ka banni a gida ni ban da amfani kenan. Ka tafi can ka tafi can shikenan da daddare da wallahi duk inda zaka je nan zani yau. Zan je in bi ka gurin business na.
Ban gane babu inda zan ba. Kina mun wata irin magana sai ka ce ki tsuguna kika haife ni.
Ba ni na haife ka ba. Amma ina da haƙƙi a kanka.
Shine yanzu mutanen da suke da haƙƙi a kaina shikenan saboda ke ba zan fita in je in sauke haƙƙi ba. Fita zan in je in ba sa nasa haƙƙin.
Ha, to ai sai in bi ka ko kuma ni maka bannawa haƙƙin a gida. Shikenan? Aha ba.
Kina nufin yanzu idan na sa kafa na fita zaki bi ni?
Dole ne. Ai ni ma haƙƙin ne a kanka.
Wai ina shikenan ina zuwa. Don Allah tsaya bari mu kyau tambaya.
Ina jin ka.
Wai tsakanin ni da ke wane ne ya lissafa kuɗaɗe ya je ya kai gida don ya ba da sadaki aka aura masa?
Kai ne.
Ni nake auren ki?
Kai kake aure na.
A gidan nan waye ya kamata a ce an fi jin maganarsa?
To in kai ya kamata a riga jin maganar ka shikenan sai ka banni a gida bani da amfani? In zauna in ta kallon gida, gidan ne min kyau? Kai fa na aure ba gida ba. Haba. Kai ma dai ka san ba daidai ba ne.
Ba ni ba cewa ne baki da amfani ba. Akwai lokacin amfaninki, akwai kuma lokacin da jama'a ni kuma za su amfane ni. Don haka zan fita, zan je zan amfanar da mutane.
Zan bi ka ni kuma.
Au ina faɗa kina faɗa? Kina nufin yanzu in na sa ƙafa na fita zaki bi ni?
Kafar ka kafa. Dole ne.
To bari, ni ba zan so in sa ƙafa ki fita, in fita ki fita ba izini na ba in je baki a halaka. Bari in sauwaƙe miki. Na sake ki.
Ka sake ni daga nuna ƙauna? Shikenan ina son ka nuna maka ina son ka shi.
To ai dan ki sake. Yanzu idan kin koma gida gidanku ni ki gaya mun wanda in zan fita zai zo ya sani a gaba ya ce ba zan fita ba. Ko kuma ke idan kin so ki yawo daga nan har Kaduna har Yola duk inda zaki je ki tawo mana. Waye zai hana ki?
Ka sake ni?
Kwarai kuwa. Kar kuma in dawo cikin daren nan in zo in tada ke a gidana. Za ki ga yadda zan miki. Ina gaya miki.